Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Magajiya, babi na 27. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji. Cire Haidar anti ta daga kan nono, kana ta ce, "A'a, a Basma, gaskiya hakan bai dace ba, sai dai idan ta daɗe ne daga baya sai a je a haɗa ki da ita. Amma ta yaya daga zuwan da za a haɗa ku?" Dan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Ni ma abin da na gani kenan, ai yarinya nan ba ta da hankali. Gwara ma Abdullahi ya sauri ya fito a yi abin da ya dace ta matsa daga gabanmu. Iya cika Basma ta cika, anti kuwa dariya take yi. Sa'an ta Amina ne suka shigo da yake tun shekaran jiya ta dawo. Zama suka yi, basu daɗe da zama ba aka shigo da akwatuna. Duk matan gidan taruwa suka yi saboda ganin kaya, banda Ummu da take ɓangarenta, kawai Allah sanya alkhairi ta ce. Domin kaya sun yi masha Allahu, tamkar za a buɗe shago guda. Wannan kenan. Da mai akori kura suka dawo shaƙe da kayan masarufi a gidan su Asho aka ajiye komai, sannan Uwani ta tafi gida. Da sassafe Habiba ta zo da mai ƙunshi, da yake Falmata gwanar ƙunshi ce bata musa ba, iya tsaruwa ya tsaru. Ita kanta yabawa take yi, ta kalli Habiba ta ce, "Kuma nawa za a bata?" Habiba ce ta kalle ta ta ce mata, "Baban Hanifa ya biya mana." Falmata ce ta ce, "Dan Allah fa ki mai godiya. Wai fa gobe za mu mayar da ke ko?" Habiba ce ta ce, "Me kika gani? To irin wannan ƙunshi haka tamkar wasu amare?" Kawai Habiba ta ce mata. Sallama mai kunshin ta yi musu ta tafi, daman Habiba ta biya ta a matsayin gudunmawarta. Cewa ta yi, "Habiba, bayan sallar isha za mu je salon." Falmata ce ta ce, "Ni kaina a gyare yake, babu inda za ni." Yanzu dai ba za ki ba, kawai na faɗa mai ko? Kin ga in na faɗa mai zai ga kamar kin raina ne, ni kuma wallahi idan ba za ki ba sai na faɗa mai. Falmata ce ta ce, "Kin ga na lura so yake bawan Allah nan ya daina ganin mutunci na ko? Za na Allah ya kai mu anjima." Amin ya Allah, Habiba ta ce. To bayan sun cire kunshin, Magajiya ta yi sallah, da yake har yanzu Habiba bata fara sallah ba, abinci suka ci suka koma gidansa Habiba. Kana suka soma fira, bayan sallar isha suka tafi gurin salon ɗin. Magajiya ce ta kalli Habiba ta ce mata, "Kin ga sa'an uwa na shiro daga tafiya biki, wani irin biki ne ranar Alhamis?" Habiba ce ta ce mata, "Kika sani ko na 'ya'yan manya ne, kin sai yanzu fa sati ake ana biki." Sun tara ne, cewar Falmata. Gyaran kan suka fara musu abinka da mai kyan su ma sosai, gashin Falmata ke kyalli. Sai ƙarfe 9 suka dawo, suna doso layin nasu motar Muzaffar tana gifta su. Shi da yake cikin motar ya gane ta, "Habiba, kamar wannan motar ce ta sauke su mama ko?" Habiba ce ta ce, "Eh wallahi kamar ita. Ba shakka bikin masu hali suka je har da rakiya? Lalle kam." Kai tsaye gida ta wuce, haka ma Habiba tana shiga suka yi kicibis da Uwana a soro. Cikin mamaki Magajiya ta ce, "Yanzu na ƙara tabbatarwa wacce mota ce ta sauke ku." Uwani ce ta ce, "Eh wallahi, ina kika je haka kika bar gidan a buɗe?" Falmata ce ta ce, "Ayya wallahi mantawa ne, mun je gurin salon ne." Uwani bata ce mata komai ba ta shige cikin gidan. Biyo ta Magajiya ta wani irin baki Uwani ta ga gidan nasu yayi mata. Allah ya kace ya bawa Falmata iya aljannar duniyar da ake faɗa yau ta ganta. Falmata, yau na ga aljannar duniyar da ake faɗi. Kujera Falmata ta janyo ta zauna tana cewa, "Allah ko Uwani?" Uwani ce ta ce, "Wallahi na ganta, ke da na shigo fa gidan nan wallahi gani ne tamkar kwata aka ɗebo aka watsa mai. Kai ma sha Allahu, Allah ya bawa yarinyar nan. Kuma Allah ya baku." Shiru Falmata ta yi ta shige ɗaki. To washe gari da sassafe Falmata ta tashi ta fara shirin ɗora tukunyar abincinta na siyarwa, kawu ne ya fito ce, "Har kin fara girkin naki yau da wuri haka?" Falmata ce ta kalli kawu ta ce masa, "Eh wallahi kawu, gwara ne abin da zan yi yau, da alama dai za a yi rana. Musamman ma yau ranar Juma'a, ranar ta fita kullum." Kawu ne ya ce, "To Allah ya sa mu dace, amin baba." Sa'asho ne suka zo kamar kullum, kowa da aikin da yake yi, Habiba ma da mamanta suka zo. Abin mamaki kuma har da maman Rabi da maman ta Masar. Jan dai bakinta ta yi ta shiru ta ci gaba da abin da take yi. Kawu ne ya shigo sai baza babban rigarsa yake yi, gaisawa suka yi, shiga ɗaki ya ɗauko hula. Duk abin da Magajiya take yi ƙarfin hali take yi, domin yau bugun zuciyarta ya fi na kullum. Cewa ta kawu, yau dai wankan nan na musamman ne ko? Dariya ya fita, mamansa Asho ce ta ce, "Ashiru, ba za ku tashi ku tafi sallah ba? Yanzu fa za a yi sallar Juma'a." Shiru Asho ya yi, Rabu kuwa turo bakinsa ya yi ta Masar ne ya ce, "Tab wallahi yau da kuke gani ko? Masallaci ya cika, duk girman Isiyaka Rabi'u ya cika. Ga tsaro da aka saka mai da yawa. Wallahi mama muna zuwa sai dai wasu ba mu ba, musamman su Dinana da suke criminal." Dinana ne ya harare shi ya ce masa, "Kai, tun ɗazu na lura da take-takenka abin da ya fi criminal. Saboda tsabar raini mu za ka kalla ka ce wa criminal? Mu ne ma gidan yarin kiru-kiru ta Lagos."
Ai ni ka gani ma na rasa bakin magana, Rabi ya faɗa yana haɗa ransa. To za ku yi mana shiru ne ko sai kun tashi kun fita? Dama an ce faɗa ne sana'ar ku ko? Maman Rabi ta faɗa. Tab, yau lasifikar ta musamman aka saka, kin ji magajiya, har gidan nan muna jiyowa, Asho ya faɗa. Da Masar ne ya ce, ai daman sun saba, sai azumi ya zo su ƙaro bolin, ko yaya suka yi magana kana bacci sai ka ji. Yau da alama tsohon mikin ne ya tashi. Kabbara aka saki yayin da liman ya ce, kowa ya shaida an ɗaura auren Hammad Kabir da Falmata Lawan Maina akan sadaki 500,000. Tashi magajiya ta yi, amma sai ta zube tana zara idanuwa, tabbas wannan sunanta ne. Kasa kuka ta yi, a jikin Habiba take ko motsi ta kasa yi. Wanne mai tsautsayin ne ya aure ta, ta shiga uku, Allah ya saka mafarki take yi, wayyo Allah na. Ko magana kasa yi ta yi, sai zara idanuwa kawai take yi. Da sauri su Rabi suka zagaye ta, girgiza kanta Rabi ya shiga yana cewa, wayyo Allah mu, mun shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uwani ku zo ku ga, anya kuwa tana da rai? Sosai suka shiga damuwa, su ma tasowa suka yi, ruwa maman Ashiru ta watsa mata. Ajiyar zuciya ta saki, ta saki wani irin kuka mai cin rai. Matsawa su Asho suka yi, kwantar da kanta ta yi a jikin Habiba tana kuka. Abin da ta kasa ganewa kuwa shine kawu saboda ya siya musu gida ya aurar da ita, ko kuwa umarnin Hisba ya bi. Waye aura mata? Kuka take yi tamkar ranta zai fita, babu mai rarrashinta. Su Rabi kuwa sun yi tsuru-tsuru, gidan ya shiru tamkar an yi ruwa an ɗauke. Wajen ɗaurin aure kuwa sosai masallacin ya cika fiye da zaton mai zato. Asif ya ci farar shadda sai ɗaukar ido take kai ka rantse wannan ne aurensa na fari, ya dawo matashin saurayi. Hotuna suka yi su da su kawo, sannan ya hau motarsa, direba ya kai su gidansu shi da su Muzaffar. Bayan sun isa gida babu inda bai zagaya sun gaisa ba. Su Akram, Aiman, Faisal sai washe baki suke yi, musamman ma Faisal da murnarsa ta fi ta kowa. Daman ba sa shiri da Aisha, sai washe haƙora yake yana ɗorawa a status. Yau sun yi wa wata juyin mulki, sosai ran Aisha ya ɓaci da ta ci karo da status ɗin nasa. Sai kawai ta danna mai reply ta ce, ba a canza wa tuwo suna, a gidan Asif babu uban da ya isa ya tura kujerata, duk wacce ta shigo kuwa sai dai ta bi ni, in kuwa ta ƙi hanyar a buɗe take. Sosai yayi dariya, don haka ya tura mata sticker mata tana dariya har tuntsirawa take kashe datar tasa. Lokacin da ta ci karo da wannan sticker ɗin ba ƙaramin ɓacin rai ta shiga ba. Hafsat ce kawai ke bata haƙuri da yake kaf cikin ƙawayen nata sun ɓata. Da Hafsat yanzu kawai suke ƙawance. Kuka kawai sosai take ta yi, bata taɓa kawowa Asif zai mata haka ba. Kishiya fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwanciya ta a ƙasa tana kuka, bata taɓa zaton za ta riski wannan ranar ba. Ta yi bala'in ta yi tashin hankalin amma duk a banza sai da yayi. Hafsa ce ta ce mata, a gaskiya Aisha bai kamata ki ta ihu ba, kamata ya ki zama ‘yar bariki domin ki kawo ƙarshen ta. Amma kin tsaya kina kuka, menene amfanin hakan? Idan kika ce za ki yi haka ko, to fa wallahi amaryan nan ƙwace miki Asif ba zai mata wahala ba. Asif na son ki, duk irin abubuwan da kika yi mai ya dawo ya ci gaba da zama da ke. Ɗagowa Aisha ta yi ta daina kukan da take, cikin shaƙewar murya ta ce, kar ki manta fa saboda na faranta wa Asif rai na ajiye aikina. Wanda kuma abu zan yi mai na burge shi bayan wannan? Ɗan adam yana kuskure ya dawo ya gyara kuskuren nasa. Amma shi shine ya ɗauki wannan matakin ko? Shiru Hafsat ta yi, ta ɗauki wayarta ta ci gaba da chatting ɗinta. Misalin ƙarfe 3 na yamma ‘yan kai amarya suka zo, don haka maman Habiba ta shiga ɗaki. Kayan da aka ɗinka mata da ɗauko ta ce, aikin gama ya riga ya gama, kamata ya ki sa wa zuciyarki haƙuri da dangana. Allah isa hakan ya fi zama alkhairi, ga kayan nan da aka yi miki. An kai miki ruwa bayi, ki tashi ki shiga ki wanka ki shirya. Ajiyar zuciya ta sauke kana ta tashi ba ta yi musu ba, sai dai Allah ne kaɗai ya san me take sakawa a zuciyar tata. Domin ba ta jin ko kwana 3 za ta iya yi ba tare da ta dawo da takardarta ba. Da wannan ƙwarin gwiwa ta shiga bayi ta yi wanka ta fito. ‘Yan unguwa da suka shigo Allah sanya alkhairi ne suka fara tsokanar ta, babu wanda ta kalla ta shiga ɗaki. Super Ingila ta saka wacce aka yi mata ado da rose pink and milk color. Sosai ta kyau ga lifaya, fuskan nan babu kwalliya haka ta naɗa lifayan nan. A warwaro da sarƙa ta saka, maman Habiba ta feshe ta da turarurruka. Sai ta haɗu da ƙamshin kabbasa tana fitar da ƙamshi mai daɗi. Habiba ce ta shigo ta ce, "Mama suna jira fa, don Allah ki fito ki wasu Asho magana. Ga su nan sun kafa sun tsare har da zaɓar motar da za su shiga." Abin takaici Rabi da ta Masar sun ci kwalliya, wallahi yanda kika ga mata haka suka koma. Iyayen mijin nata suka gani wallahi tab ai za su iya warware auren nan. Daɗi ne ya kashe Falmata, ɗaukar wayarta ta ta soke ta a ƙugunta kana ta ce, "A'a Habiba, su ma fa mutane ne, ya za a yi haka a hana su zuwa?" Falmata, tamkar baki san halin waɗannan mutanen ba, ki rufa mana asiri kar murnar ta koma ciki ta koma kuka.
A zuciyarta cewa ta da na fi kowa murna kuwa. Amma a zahiri sai ta ce, amma dai kin san ba za su ji daɗi ba ko? Ido mama ta giftawa Habiba, don haka ta ce, eh, haka ne kuma wallahi. Daɗi Magajiya ta ji bayan ta gama shiryawa gurin kawu aka kai ta. Faɗa ya mata sosai, murmushi Magajiya ta kana da ce, kawu, zan kiyaye. Mamaki ne ishe shi, tabbas akwai wani abu da Magajiya ke kullawa. Amma ko menene ya san ba alkhairi ba ne. Allah ya yi mai maganinta, cewa ya Falmata, ki wa Allah ki riƙe auren nan, domin wallahi wannan kwantar da hankalin naki da kika ban yarda da shi ba wallahi. Magajiya ce ta murmushi ta ce masa, kawu, kar ka damu, babu komai, haƙuri dai na yi, abin da haƙuri bai ba da shi ba ai rashin sa ba zai ba da shi ba. Ba dan kawu ya yarda ba ya ce Allah ya saka haka, amin. Wani ma faɗa ta mata, sannan su maman Ashu da maman Rabi da maman ta Masar suka yi mata rakiya. Shiga mota ta sai a lokacin ta ƙara sakin kuka. ‘Yan unguwa ma kuwa sun raka ta, amma iya gidan surukan nata za su tsaya. Su Habiba ne za su raka ta, ko su Zubi ba a saka da su ba gudun tashin hankali. Iya takaici su Rabi sun sha shi, abu ɗaya ne ya hana su shiga motar nan shine ganin security. Da a ce da normal kaya suka gansu wallahi da sai sun shiga ko ana ta arziki da tsiya ne. Ɗaukar hanyar NNDC kwatas aka yi yayin da kukan nata ya tsananta har suka isa. Kana bata daina kukan ba. Maman Rabi ce ta ce, ki sauka da kafar ki ta dama. Dan kar a gane a halin da take ne ya sanya ta yanda aka ce. Babban falo aka kai ta, kowa ya hallara, zaunar da ita suka yi a tsakiya. Maman Habiba ce ta ce, ina wunin ku ya taro? Alhamdulillah, Hajiya ta ce tana washe baki, ta ci gaba da cewa, ya naku taron? Alhamdulillah, kowa ya amsa. Maman Habiba ce ta ce, ga amanar Falmata nan yanzu ta bar hannunmu ta koma ƙarƙashin kulawar ku. Idan ta yi ba daidai ba ku gyara mata. Idan da hali ma ku dake ta idan ta ki, ta faɗa cikin raha. Amsa suka ce Allah ya sanya alkhairi. Tun da Hajiya Jamila hannunta yake ta rawa tana so ta buɗe Falmata. Gudun kar Hajiya ta tsinka ta sai ta ce, Hajiya, na buɗe ta kowa ya ganta. Wata harara Hajiya ta banka mata tare da bige hannun nata ta ce mata, ke dai an yi mara hankali wallahi. Idan kika yi haƙuri ai sai kin gaji da ganinta. So ake a raina nan zama tsohuwar banza, anya ko Jamila kina da hankali? Yaƙe te kar a fahimci me suke ciki. Akwatuna sa Anti Jamila suka shiga ɗaukowa sosai, kowa ya sanya alkhairi, sannan aka tattara suka hau mota. Sauran aka mai da su gida, su kuma suka wuce airport. Fitowa Magajiya ta yi kanta a ƙasa, ko da lokacin tashin su yayi haka suka tashi, haɗa kanta ta yi da gwiwa tana kuka. Rarrashinta Habiba ta shiga yi, suna sauka Asif daman ya ajiye motocin ɗaukar su har izuwa Osokoro. Wani suka yi mai gadi ya buɗe. Wara idanuwa Habiba ta shiga yi, gwara su mama su sun je sun ga gidan, don haka su ba su nuna wani ƙauyanci ba. Fakin suka yi da ƙafar dama ta fito bisa umarnin maman Ashu. Kai tsaye ɓangaren uwar gida suka nufa da ita, sallama suka dinga yi, tana zaune tana danna laptop ɗinta. Sororo suka yi, maman Habiba ce ta ƙara ƙarfin halin cewa barka da yamma. Ɗagowa Aisha ta yi musu wani mugun kallo tana toshe hancinta ta ce, Please ku matsa mini, kun tokare mini iska, warin da kuke yi ya cika ni banzaye. Cije laɓanta Magajiya ta yi, dan dai da su mama ne, da a ce ita da Habiba ne kaɗai wallahi da ta ci uban wannan matar auren. Ta dubi waɗannan tsofaffin ta ce suna wari? Jiya ta tamkar ta tashi sama ta naɗa mata duka su maman Habiba kar su gani. Juyawa suka ba tare da sun ce komai ba, part ɗinta kawai suka shiga, tun jiya a buɗe yake, don haka kawai shiga suka yi kai tsaye. Masha Allahu, komai na more rayuwa an zuba shi, kai ka ce a fadar sarkin Makka kake saboda tsaruwar gurin. Kai tsaye bakin gado suka ajiye ta, Habiba ce ta buɗe mata fuska ta ce, kalli gidan da Allah ya kawo ki. Tsaki Magajiya ta ja ta taɓa baki ta ce, babban farin ciki na na buɗe idanuwa na na ganna a gidan masoyi na Sajan Bala. A'uzu billahi, da hankalinki da auren wani akan ki kike kiran sunan wani? Haba Falmata. Shiru tai ba tare da ta ce komai ba. Su maman Habiba ne suka shigo, ‘yan gyare-gyare suka yi mata. Iya ita kaɗai aka bari a ɗakin tana duniyar tunani. Lura ta gabanta ne ya faɗi jin kamar babu sautin su, kamar fa ita kaɗai ce a wannan wajen. Tashi ta hallafa tata tana harɗe ta ta fita. Tabbas wayo suka yi mata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku, sun tafi. Kuka ta durƙusa a ƙasa tana yi jin taku ta, amma da yake ba shine a gabanta ba, sai ta share ta ci gaba da kukan nata. Ƙamshin da take ji a nesa ƙara kusanto ta yake yi. Sai a lokacin ta ɗago, ido huɗu suka yi da shi, da sauri ta tashi tsaye ta ja da baya. Wallahi shine zuciyarta ce ta shiga dukan uku uku. Idanuwanta suka shiga nuna mata abin da ya faru a wancan lokacin. Shi kenan. Ja da baya ta fara yi tana nuna shi, idanuwanta na zubar da hawaye. Za ta yadda ta zauna da kowa amma ban da wannan azzalumin. Dama a kansa wannan mahaukaciyar take wannan fiffiƙar? Lallai ta samu daidai da ita. Domin sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba. Ku.
Dai kawai ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku ta comment section.